Za ka ga professor wanda shine ƙololuwa a jami'a, amma ba zai iya saka mai a motarsa ya je jami'a a sati sau biyu ba ma.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Mabuɗi. Shirin da muke ƙoƙarin koyaushe mu buɗe ƙofofin da za su zama mana alkhairi a arewacin Najeriya, saboda Bahaushe yana cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, sannan kuma komin inda ka je ka dawo, to gida za ka sake dawowa. Saboda haka ya sa muke fito da darussan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a arewa ko a Najeriya gaba ɗaya, amma tun da kamar yadda na ce yankinmu muka fi sani, shine yadda masana da ƙwararrun da suka iya wasu sana'o'i, la'alla na hannu ne, a'a, la'alla abokance ne, wato ayyukan da suka koya misali a makarantu, professionals kenan da muke da su, suke kaucewa. Wani lokaci ka neme su ka rasa a cikin Najeriya. Na haɗu da yawa a ƙasashen waje, musamman Amurka da su Ingila, wanda zaka ga mutum in ya tafi wani baya dawowa, wani kuma in ya je zai dawo. Wannan ce ta sa muka ce bari mu ɗan kalli wannan magana mu ji shin wai wannan kalmar da a Najeriya ta yi suna da jaɓa, yaya abin yake? Saboda haka ku biyo ni a cikin shirin Mabuɗi na wannan makon, inda zan tattauna da wani bawan Allah da zan bar shi gabatar da kanshi daga baya. Amma kar ku manta, ina muku tuni, za ku iya bin shafukanmu na sada zumunta a duk inda kuke bi, ku je ku lalibi @MabuɗiShow. Sannan kuma in kun shiga YouTube, ku lalibi shirin Mabuɗi, ku yi subscribing, sannan a tura 'yan uwa da abokan arziki. Kar ku yi nisa, za mu je mu dawo. Sunana Usman Kabara. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Kamar yadda na ce, za mu yi magana akan jaɓa. In na faɗa daidai to, in ban faɗa daidai ba sai in ce a gafarce ni, amma dai na san kawai kalma ce ta kaucewa ko kuma ka saɓe ka san inda dare ya maka. Amma za mu ji a bakin wanda malamin jami'a ne kuma mai fashin baki ne akan wasu al'amura da suka shafi yau da kullum, wanda kuma waƙa bakin mai ita Bahaushe ce tafi daɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke magana?
To, sunana Injiniya Dr. Rabiu Aliyu Abdulkadir. Kuma ni malami ne a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote wadda take a Kano State. Ina koyarwa a ɓangaren Electrical Engineering, kuma a yanzu haka ni ne darakta na Center for Digital Innovations and Artificial Intelligence, wanda center ce da aka ƙirƙiro ta a wannan makaranta don kawo ci gaban ƙirƙire-ƙirƙire da suka shafi na zamani na abin da ya shafi kwamfuta da kuma wannan artificial intelligence da ake ta magana.
Fama da shi.
Su dole mu ga yadda za mu fahimce shi saboda ya mana amfani, tunda da abu in ya zo yana da amfani, yana da rashin amfani. So ya za a yi mu samu amfaninsa kuma mu kiyaye wa ɓarnar da take cikinsa, shi daga AI ɗin da ake ta magana ke.
Shi daga AI ɗin da ake ta magana.
So wannan center tamu yana daga cikin abubuwan da za ta kula da su.
To, Dr. Rabiu, kai injiniya ne, sannan PhD kama shi ne kenan. A ina ina ne kai karatu?
To, farko dai na yi digiri na na farko a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil.
Ta Wudil, inda kake koyarwa kenan.
Inda nake koyarwa yanzu.
Ita ce ta zama Aliko Dangote.
Ita ce ta zama Aliko, da tana Kano University of Science and Technology Wudil. So a nan na yi digiri na na farko. So bayan na gama digiri, bayan na gama NYSC, sai na zo na fara aiki a wannan makarantar kai tsaye. So daga nan sai na tafi na yi digiri na na biyu a shekara ta 2014 zuwa ta 2015.
Ƙarƙashin scholarship da aka bayar na Kano State, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Oh, eh, sanda ya dinga tura ɗalibai kenan?
A wannan lokacin, sanda aka dinga tura.
Kana cikin wanda suka tafi Indiya kenan?
Yawwa, ina cikin wanda suka je India.
Eh, na lokacin na aiki a Liberty, a lokacin nan na bar maganan wannan shirin da sauransu, har ma na ta program akan yadda ake ta tafiya karatun daga Kano. So kana ciki?
Ina cikin wanda suka je suka yi wannan. Su bayan na dawo dai, na kuma samun dama na koma a tsibirin Cyprus. Suna kiransa Yawwa, eh, suna kiransa Kubrus.
Can yankin Mediterranean.
So a nan na je na yi digiri
Turkiya kenan fa, yankin Turkiya ne wurin koya ko ƙarƙashin Turkiya suke ne wani lokaci sai ce to
Eh, shi ka san tsibirin kamar wajen an raba shi kamar gida biyu. Akwai arewaci, akwai kudancinsa. So arewacinsa, Northern Cyprus, yana ƙarƙashin kulawar Turkiya. Ɓangaren South kuma yana ƙarƙashin kulawar Girk.
Girka kenan.
Eh, Girka kenan. Su suke kula da shi. Dan ɓangaren Northern Cyprus ɗin inda muka je, za ka ga Yawa, arewacin, yaren da suke amfani da shi na Turkiya ne.
Arewacin kenan.
Kuɗin da suke kashewa na Turkiya ne. Tsare-tsaren ilimin su ma na Turkiya ne. So a nan muka je muka yi digiri na huɗu. So bayan nan na daɗa dawowa makaranta, so kuma na daɗa samun dama na je ƙasar Malaysia a shekara ta 2023 zuwa 24, a inda na yi abin da ake kira postdoc research ne na je na yi a na shekara ɗaya a wannan ƙasar. So kuma sai na daɗa dawowa don ci gaba da bada gudunmawa a ita wannan makarantar ta.
A gida. To mun zo daidai kenan, saboda na ji daɗi da ka san cikin gida da karatun cikin gida, ka ga waje, na tabbatar ka gamu da ƙwararru daban-daban a wannan harkar ta tafiya a makaranta da sauransu. Kila ma har ka samu kila damar yin ɗan wasu irin ayyukan part time ɗin da zaka ga mutum yana yi. Ka taɓa yi?
A ban yi aikin part time da sunan part time ba. Lokacin da nake yin digiri, akwai abin da ake kira research assistant. So kana yin karatunka kuma kana taimakon professors ɗin da suke wajen aikinsu na research ɗinsu.
jami'ar
Sannan wani sa'in kana ɗan guiding ɗin student ma wajen Ka ɗora su a hanya.
ka ɗora su a hanya.
So zo da
Kamar Amurka na san sukan yi, America na san wasu zaka ji an ce in yana irin wannan da ka faɗa, zaka ji an ce zai iya yin aiki maimakon awa 40 a sati sai awa 15 ko 20, sai ya ɗan samu wasu an abubuwa support shi
Su mu muna yin awa 18 a sati.
A sati, sai tallafi kuma ku ɗan samu kuma tallafi.
Yawwa, a samu ɗan wani
To za mu yi magana ne, ko in ce maganar da muka tattago kenan, maganar yanda wasu kuma ƙwararru. Najeriya muna da ɗimbin mutane, musamman arewacin Najeriya. Na hirar da mutane daban-daban a shirye-shirye daban-daban, wanda likitoci, injiniyoyi da sauransu, wanda suka ƙware matuƙa, suka kai ƙololuwa fa in ka shiga ko a Amurka da Ingila. Amma wasu su in sun tafi ba sa dawowa, wasu kuma in sun tafi ko za su dawo sai an daɗe, wani ma sai ya ritaya zai dawo. Lokacin ma da ba zai komai ba shi in ya dawo ɗin. Menene wannan kalmar ne da na san ta yi suna a Najeriya, jaɓa?
Eh. To ita kalmar jaɓa asali kalma ce ta Yarabanci. Idan suka ce jaɓa, yana nufin ka tsere ko ka gudu ko ka tsallake. So watakila kasancewar wanda suka fito daga wannan ɓangaren su suka fi yawa wajen fita ƙasashen waje, shi yasa sai wannan kalmar ta samu ta zamana da ita ake Yawwa, ta samu mazauni, da ita ake yin amfani.
Wurin fita. Ta samu mazauni.
So yana nufin dai kana da ilimi, kana da wata ƙwarewa, a wasu lokutan wanda bai cika faruwa ba, wanda ma ba shi da ƙwarewa sosai, ya tsallake ya tafi ƙasashen waje don ya je ya samu rayuwar da tafi wadda yake ciki inganci da kuma sauran ƙwarewa da sauransu.
wadda yake ciki.
So idan ka ɗauki abin, ba za ka ce 100% abu ne mai kyau ba, kuma ba za ka ce 100% abu ne mara kyau ba.
Ba.
Yana da amfaninsa kuma yana da rashin amfaninsa.
Rashin shi.
Shi yasa idan ka ɗauka za ka ga a ƙasashen da kai yawo, akwai ƙasashen duniya da suka shahara da 'yan ƙasarsu suna fita.
Su je su dawo.
Su je su dawo. Yanzu idan ka ɗauki kamar irin 'yan India, za ka same su a duk ƙasashen da ka je.
Wasu kuma su fita. Suna nan da yawa a Amurka.
Suna nan da yawa.
A taƙaice ma suna cikin waɗanda suka fi kowaɗanne rukunin masu shiga Amurka ayyuka masu ƙarfi da kuɗi a hannunsu da kuma ƙwarewa ta harkar technology da sauransu.
Masu ƙarfi. Yawwa, so za ka ga in ka ɗauki irin 'yan Pakistan, 'yan Bangladesh.
Su ma, Bangladesh, ya.
So kuma abin ya amfani ƙasashensu. Tunda idan suka tafi za su yi aiki, za su samu kuɗi na ƙasashen waje, za su turo ƙasarsu. So wannan shigowar kuɗin da yake ƙasar zai taimakawa Currency na ita ƙasarmu Najeriya ya ƙara ƙarfi da sauransu.
Na ƙasa.
Misali, rahoton da aka wallafa na Bankin Duniya a shekara ta 2023, a shekarar wannan shekarar ita kaɗai, da ƙasashen waje kuɗin da aka turo su gida ta hanyar investment ko ta hanyar siyan filaye, fara kamfani ko wani abu, ko taimakon 'yan uwa da sauransu.
ko taimakon yan uwa haka, Ko makaranta yara.
Yawa, ya kai kimanin dala Amurka 20,000. Su kaga wannan ba ƙaramin taimakon tattalin arziki ba.
Wanda kuɗi ne mai yawa.
Su kaga idan muka kalli ɓangare na amfaninsa kenan. Sannan kuma duk da haka, wanda suka fitan suna ƙara samun ƙwarewa. Za ka ga wanda ya fita ya samu wannan ƙwarewar, idan ya dawo Najeriya akwai bambanci, saboda a can ya samu kayan aiki, ya samu damammaki da yawa da zai ƙara ƙwarewa fiye da inda ya zauna inda ya zauna a nan.
Bambanci. Yake yi.
Sannan kuma zai samu ingantar rayuwarsa, shi karan kansa da 'yan uwansa da iyalinsa. Su kaga ta wannan ɓangaren zaka ce akwai wani amfani da ake iya samu daga irin wannan tafiye-tafiyen.
Da ke To amma misali in ka kalla, zaka ga wasu in sun tafi sai ka ji shiru, malam ya ci shiruwa, ba mai dawowa. Sannan sai ka ga wani ma ya yanke hulɗa da kannai, dangi, abokan arziki, sai ka ji shiru. Kaga wannan, to za mu iya cewa wannan yana karuwa, ƙasar na karuwa da shi.
A to wannan kaga zai zama yana daga cikin irin matsalolin da, ko in ce rashin amfanin wannan tafiye-tafiyen. Daga cikin babban matsalar da wannan abin yake haifarwa shine kullum Najeriya tana rasa ƙwararru. Suna barin Najeriya suna komawa waɗannan ƙasashe na ƙetare. To kuma idan ka ɗauka ka kalla, za ka ga Najeriya ta yi investing akan wannan ƙwararrun kafin su zama ƙwararrun.
Ok, kamar yaya?
Yanzu ka ɗauka misali malamin jami'a ya yi digirinsa na farko a Najeriya, wanda gwamnati ta daɗe tana cewa tuition free ne. Free tuition ne a jami'o'in Kawai services ake biya.
Free, yayi kyauta.
To kaga gwamnati ta yi investing a nan.
Ta kashe kuɗi a kanka.
Ta kashe kuɗi a nan. Wataƙila TETFund ko wani sponsorship suna baka wani abu, ka tafi ka je ka yi masters.
suna baka wani
Kamar mu da na baka misali, ka da kuɗin Yawwa.
Ko irin su PTDF sun tura ka karatu.
Ka da kuɗin gwamnati ne, nan ma aka yi investing, ka je kai karatu. Haka digiri na uku, to ka duba ka gani, digiri na ɗaya, na biyu, na uku, duk gwamnati tana sa hannun jari a kanka.
Akai.
Amma daga ƙarshe kuma ƙasar da al'ummar ƙasar ba su amfane ka ba, saboda abin da ni a ra'ayina nake gani sakacin ita ƙasar.
Ƙasa.
Saboda in ka zauna ba za ta kula da kai a amfani wannan ilimin ba. Daga ƙarshe zai zama da kai baka amfani ilimin ka ba, al'ummar bata amfana ba, ka zo ka zama baka da amfani a cikin al'umma.
Dama kamar da kake maganan kuɗin shiga sukan shigo an fita wurin aiko da kuɗaɗe da makamantan irin wannan hada-hada kuɗin. A to su dama akwai wani bincike nan da yake nuna cewa an ma kira bincike ne da irin Japa syndrome. Irin wanda za ga bayan an yi an tafi, za ga yana raunata ƙasa ta ɓangaren public service, wato irin ayyuka na gwamnati, da irin su misali ɓangaren ilimi ɗin da ɓangaren tattalin arzikin, abin da ya shafi a gwamnatance kenan. Shin menene ita gwamnatin ta rasa wanda idan sun tafi ba su dawo ɗin ba zai shafi gwamnatin?
Yanzu in ka ɗauka misali, ka yi training ɗin mutum tun daga first degree, ya kai mataki na PhD digiri na uku, ya ƙware a wani fanni, ya zama ƙwararre.
Kamar yanzu mu ɗau misali da yadda ka iya harkar, misali injiniya ne kai na lantarki, sai kuma ka zo gashi har ka zama ka yi PhD misali.
Yawwa, so na kai matakin senior lecturer, wataƙila na kai mataki na associate professor ko reader. Yanzu kawai sai na zo na bar Najeriya. To ta yaya za a cike wannan gurbin nawa?
Sai an daɗe.
Sai an daɗe in ma za a iya samun kamar Ba ma lallai bane ba.
Ba ma lallai bane.
Sannan wani abu da zaka daɗa kallo shi ne, yanzu zaka ga ƙwararru daga Najeriya sun bar Najeriya sun koma ƙasashen waje. Kuma duk lokacin da 'yan ƙasar Najeriya suke buƙatar services ɗin da wannan ƙwararrun ya kamata su basu, sai su tafi ƙasar waje. Abin da nake nufi shine, kana da professor a gidanka a Najeriya, ka kasa kula da shi.
Ya tsallake ya koma wata ƙasa a ƙasar waje.
An tare shi hannu biyu.
An tare shi hannu biyu, yana koyarwa a wata jami'ar. Kai kuma a nan 'ya'yanka, tunda kana da kuɗi, kai jami'in gwamnati ne ko wani abu da ya kama da haka, kana ganin karatun ba shi da inganci, bari ka kai su ƙasar waje. Sai ka kai su ƙasar waje, sai ya zamana wannan profesan naka na gidanka da ka raina shi zai je ya koyar da su a can.
da ka rena baka taimaka ba.
Kuɗin da ya kamata ka biya shi a gida ya koyar da ɗanka, ka kasa biyan sa, sai ka bari ya tsallaka ƙasar waje, sannan ka bi shi ka ninninka wannan kuɗin.
Bisa sauƙi. Ka ninninka. An ƙi gudu an yi tsalle.
Yawwa. Haka likitoci, ka ɗauki likitoci, ka yi zaman Amerika, ka yi zaman ƙasashe da yawan gaske, manya-manyan likitoci waɗanda suke 'yan asalin Najeriya, saboda in suka zauna a nan babu asibiti, babu kyakkyawan kayan aiki da za su iya aiki a asibitocinmu, sai dai su yi ta kuka suna ganin mutane suna mutuwa, ba yadda za su yi da su.
Duk sun mun wannan kukan na hira da su.
Sai su tafi waje. Kai kuma ka zo, ya ɗanka ba shi da lafiya, ba ka da lafiya, ka ɗebi kuɗin mutane, ka yi abubuwa, sai ka lallaɓa, sai ka tafi can.
Ka tafi can.
Ka je kuma likitan ɗan Najeriya shi zai je ya duba ka.
An yi ba ba.
Kaga an yi ba a yi ba yau.
Eh, yawanci a arewa ana cewa ba mu da ilimi, a'a kaza. A lokaci guda kuma in ka kalla mu taɓa abu ta muna da ilimin, amma yaya muke amfani da shi ko muke amfanar da shi, shi ma wani abin tambaya ne. To amma kuma za ka ga cewa idan ɗan arewan, dan na kamar yadda ce na hira da yawan su, kamar yanzu zan baka misali da ɗaya daga cikin ko biyu daga cikin waɗanda na san ƙwararru ne kuma a matakin sama a Amurka, irin su Sarki Abba Abdulkadir ɗan Kano, na yi hira da shi, irin su Abba Zubair Cedi, dukansu waɗannan professors ne, ɗaya urologist, ɗaya pathology, ɗaya urology. Sannan akwai irin su wani gastroenterologist ne, ɗaya daga cikin the best da suke da shi a ƙasar, sai ka sa shi, shine wani Sabo Tanimu, shi kuma ɗan ina ne? Ɗan Benue ne. So ire-iren wa'annan, akwai wani pharmacist da na sani irin su Dr. Ladan da ake ce Dr. Ladan, amma pharmacist ne, amma kuma shi ma yi aiki har ya kai matsayin ritaya. To kaga duk irin wannan in sun fita sai ka same su a sahun farko, kamar shi Sarki Abba, da daɗewa ma fiye da shekara ko 4 ne da na hira da shi, yana jagorancin wata tawaga ta ƙirƙirar maganin kansar mafitsara, prostate kenan ko? To kaga dai irin wannan. To me yasa dan arewan da ake cewa bai da ilimi, to kuma ya ake in ya tafi can sai a ga ya tsallake ne, ya kai labari kawai?
Ai duk wanda ya ce ɗan arewa ba shi da ilimi, to sai dai ya faɗa a bisa son zuciya.
Me ke faru?
Amma duk ɗan arewan da ya samu dama ta karatu, za ka ga idan ya yi karatun nan yana yin fice a cikin wannan fannin nasa da ya karanta. Bari in baka misali. Lokacin da muka je digiri na biyu a India, a makarantar da muka je, akwai wani profesa shekararsa 43 a jami'a yana aiki a India. Amma abin da ya ce mana shine tun da yake bai taɓa ganin ɗalibai irinmu ba. A shekara 43 bai taɓa ganin ɗalibai irinmu ba.
Irin su ku.
Kuma ni a zuciyata duk ƙasar da na je ina faɗa cewa wa'annan duk professors ɗin ba su fi professors ɗina na gida ilimi ba.
Ilimi ba.
Sai dai sun fi su samun dama. To wannan rashin samun damar da ake yi ita ce take nuna kamar Yawwa.
Shi ke don babu.
To sannan kuma gaskiyar magana shine lallai ya kamata a ce da gwamnatocinmu da masu damammaki da communities ɗinmu mun mai da hankali wajen haɓaka ilimi na ɓangaren mu, tunda an ban mu a baya.
A baya.
An ban mu a baya. Ba wai masu ilimi ne ba mu da shi ba, a adadin masu ilimin mu ne ba shi da yawan da za ka kwatanta shi da Kudancin ɓangare da sauransu.
da can kudanci misali. Eh, tunda dama zan ce maka 'yan arewa ɗin, in mun gaya kanmu gaskiya shine ai akwai kuma inda da yawan ba sa zuwa makaranta. To wani laifin wane ne?
To in ka ɗauki waɗanda ba sa zuwa makaranta, kaga gaskiya akwai matsala ta talauci. Shi kuma talaucin mu yana da sabuba da yawa da suka ja shi.
Jaye.
Akwai halayyar mu ma ta taimaka wajen tsarin rayuwar mu na cewa komai muna samun sa free.
Tsarin rayuwar mu
Ban san yadda zan yi.
Kyauta.
Yawwa, kyauta.
A sama.
Komai muna so mu samu a sama.
A sama.
Ba ma iya jin cewa bari mu yi tanadi, mu haƙura da wasu buƙatu wanda suke ba na dole ba.
Dole ba, eh.
Mu yi investing wajen karatun 'ya'yanmu saboda gobe da jibinmu da jibinsu. Za ka ga yanzu uba ko kuma ka ga uwa ba ta biya kuɗin makarantar 'ya'yanta ba, amma da biki zai tashi Za ka sha mamaki, za a yi anko, za a yi kaza, za a yi kaza.
Za ka sha mamaki.
Kuma ni abin da na gani a ƙasashen waje shine za ka ga idan ka je, cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya ƙididdige adadin kayan da profesan ka yake saka. Ba su fi biyar, bakwai, 10 ba.
Dan na jami'a akwai malamin da ba zan faɗi sunan shi ba, ko guda biyu daga cikinsu 'yan gayu ne, suna sa kaya, amma da na je ne bincike sai na ga ashe ɗaya ɗan kasuwa ne. In fa cewa ake ai duk department ɗin ba mai kuɗin shi, amma ɗan kasuwa ne. Ɗayan kuma yana irin consultancy na irin tuntuɓa ɗin nan da sauransu, saboda haka ta nan yake samun kuɗi. So wannan magana da kai sai ta tabbatar min da haka.
So zaka Ga wanda suke ma'aikata da waye da sauransu ba su da yawan kayayyaki. Ba za a ci ƙaramar sallah sai an yi ɗinki, babbar sallah sai an yi ɗinki, maulidi sai an yi ɗinki, kowane motsi sai an yi ɗinki. Za ka ga mutum yana ware kayan zuwa biki kala ɗaya.
Kala ɗaya.
Suit ne kala ɗaya, doguwar riga ce kala ɗaya. Da ƙaramar sallah shi za a sa, da babbar sallah shi za a sa, da maulidi shi za a sa, in ya tsufa sai a canza wani.
Ba sai an sake shekara ba.
Amma mu yanzu idan kai wa 'ya'yanka kayan sallah kala ɗaya ma sai ku faɗa da matarka.
Matar. Kwarai, ba ma 'yan mutanen waje ba.
Sai ku faɗa da matarka.
Ba ma mutanen waje ba.
To kaga priority ɗinmu ne.
Yanda sai ga mai injin niƙa ɗanta na jami'a, tana niƙan inji ko kuma tana ƙosai.
A ɓangaren kudancin Najeriya.
ɓangaren su. Amma a nan a ce ina na kuɗi.
Kawai kana amma kuma za ka yi musu ɗinkin sallah, za ka yi kaza, za ka yi kaza. So sai mun gane abin da yake mafi muhimmanci a rayuwarmu. Dole sai iyaye sun saka kuɗi wajen Yawa, sai sun sadaukar, sai sun jajirce.
Da sadaukarwa.
Duk wani laziness da muke da shi, wani kasala da muke da shi da lalaci, dole mu gane cewa muna da waɗanda muke ya tsere da su.
Wani kasala da lalaci. To kafin mu je hutun rabin lokaci, shin wannan jaɓa ɗin na barin ƙasa a tafi wata ƙasa, ta yaya a kalma ɗaya ko biyu ya fi dukan arewa ne?
E, idan ka ɗauka za ka ga cewa arewaci farko dai dama ba mu da ƙwararru masu yawa in ka duba yanayin adadinmu. To don haka 'yan kaɗan ɗin da muke da su kuma suna tsallakewa. Sannan kuma wani abu da na lura da shi a ra'ayina, da yawan wanda suke tafiya daga arewa ba su cika ƙoƙarin ɗebo 'yan uwansu daga arewa su tafi da su ba. Don haka nan ba na ci gaban namu ya yi ƙanƙanta.
Ya yi ƙaranci.
Wataƙila saboda muna da alfahari a yanayinmu, so nake yi in ce a unguwarmu ai ni kaɗai ne a Amerika.
Ni na fi kowa. America ko a Ingila ko a Germany.
Ko a Germany ko kaza. To sai mun canza wannan tunanin namu. Sai ya zama da duk sanda ka samu dama ka tsallaka, to kana da tsarin yadda za ka taimaki wasu su zo, kai ma kana da tsarin yadda za ka dawo kuma ka ci gaba da bada gudunmawa, da yadda za ka ci gaba da turo saƙonni ka bada gudunmawa.
Da bada gudunmawa. Yawwa, dama zan Dama zan ce to kai a ra'ayinka in an tafi ya kamata a tafi gaba ɗaya ne ko a je a dawo ne, wanne ka fi so ka fi kallo?
Gaskiya ya danganta da ra'ayin mutum. Ni a ganina, Abin da na fi gani ya fi dacewa shine ka je ka ɗauki wani tsayin lokaci da za ka gina rayuwar da take mai kyau idan ka dawo gida, ka samu ƙwarewa da sauransu, ka dawo gida ka rayu ko don kula da addinin ka ma da tarbiyyar 'ya'yanka.
Amma me ya fi dacewa? addini da al'ada Da 'ya'ya.
Saboda in ka ɗebi 'ya'yanka ka je can akwai ƙalubale na fuskar tarbiyyarsu da tunanin da za su gina al'adunsu da sauransu.
Da na tafi America na ce farkon zuwa na America na ce shekara 10 zuwa 12 ne America na gama zama. Da yawa ba su yadda ba sai da lokacin ne.
To kuma kai ka da a daidai lokacin ma da kowa yake ƙoƙarin
Saboda na ko tafiya, because ni na ga cewa a saƙon da ni nakan ce, duk da yake ban taɓa faɗa wa duniya saƙon ba, shine idan ka je America ko Ingila ko ƙasashen Turawa akwai ƙwararru da yawa irinka wanda ba lallai ka iya tasirin da kake tunani ba saboda kuna da yawa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka ƙware a can ka dawo gida, to akwai ƙwararrun irinka a nan da ba su kai ka yawa kaɗan.
Gaskiya ne.
Ka shiga cikin kaɗan a nan wanda sai ka fi amfana. Ni abin da nake tunani ana tunani.
To kaga Wannan tunani ne mai kyau, kuma ni ma ina tare da kai akan wannan tunanin naka.
To za mu je mu dawo, dakta, insha Allah, dan hutun rabin lokaci kaɗan. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin Mabuɗi kenan wanda muke buɗe kofofin alkhairi da wanda zai zama mana abu mai kyau a arewacin Najeriya, domin kuwa sai mun faɗa wa kanmu gaskiya sannan za mu iya gane ina ya kamata mu dosa. Sunana Usman Kabara, bari mu je mu dawo.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da kamar yadda nake faɗa muku shine ku je ku yi subscribing ɗin wannan tashar tamu. In kuma a TV kuke kallo, irin su Liberty TV da su Mohasa TV da su Tozali TV, to duka a ci gaba da bibiyar mu, sannan a bi shafukanmu na sada zumunta. Muna magana ne akan yanda masu ilimi ko kuma ɗaliban ilimi suke barin ƙasa, wasu ma kaga ba za su dawo ba, wanda muke tattaunawa. A dakta, mun dawo. Yawa, shin dakta, matsayinka na malamin jami'a kuma wanda ya ga jami'a a nan ya ganta a waje, menene babban ƙalubalen ilimi ne musamman a matakin jami'a?
To, gaskiya Duk gabaki ɗaya.
Ko sai mun koma daga tushe?
Gaskiya akwai ƙalubale da yawa da ya sa ba za mu ga ci gaban ilimi yadda ya kamata a ƙasarmu ba. Daga ciki, idan ka ɗauka tun daga farko, in ka koma daga tushe, iliminmu na firamare da sakandare ya lalace. To in dai ɗalibi bai samu ingantaccen ilimi daga firamare da sakandare ba, in ya zo jami'a fa sai ya cutar da shi, ba zai samu ilimin da ya kamata a jami'a ba.
Saboda tushe.
Saboda tushensa, foundation ɗin ba shi da ƙarfi.
Bai da ƙarfi.
Don haka duk ginin da za ka yi ba zai zauna ba.
Ƙarko ba.
To kuma abubuwa da yawa gaskiya su ne suke samar da wannan matsalolin. In ka ɗauka tun daga ƙarancin guraren infrastructures, guraren ajujuwa ingantattu. Don za ka ga ga ajin da ya kamata a ce ɗalibi 30 ne za su koyo a ciki, an saka mutum 130. Kaga ba zai yiwu ba.
Akwai matsala.
Sannan ka ɗauki kayan koyo da koyarwar, ga abubuwa na zamani suna faruwa yau da gobe, amma ba ma caccanza abubuwanmu. Sannan ka ɗauki shi kansa malamin, ka ɗauki yanayin rayuwa, jin daɗi da walwala. Wataƙila in na ce jin daɗi, sai a ce waye yake jin daɗi? To mu cire magana jin daɗi, rayuwar ita kanta. Malamanmu na firamare da sakandare, albashin da ake basu ya ishe su su yi rayuwa?
Ɗaya kenan.
Sannan idan ka ce su haɗa da sana'a, ni har yanzu ina da ra'ayin cewa aikin malanta full time job ne.
Ba maganan a kauce ta gefe.
Ba zai haɗu da komai ba. Ba zai haɗu da komai ba. Saboda yanzu bari in baka misali, akwai abokina a jami'a da yake ban labari.
Ba tauna taura biyu in hana
Ya ce min da idan ya zo zai yi lacca ta awa 2, kafin ya shiga aji sai ya yi mata shiri da kimtsi na kamar awa 4. Kaga in ya shiga ingantaccen abu zai bayar.
Zai bayar.
Na ce to Na ce to yanzu fa?
Saboda ya tabbatar da abin da ya binciko.
Ya ce ai tun da aka baza mu aka ce mu tafi mu ma mu hustling.
Kowa
Ya ce wallahi wani lokacin ba ma lecture note ɗinsa ba, lecture note ɗin wani zai ara, kuma sai ya shiga ajin yana karantawa, yana abin da ya ɗan fahimta, yana wa ɗaliban bayani.
Ƙarin bayani, kaga ba a samu inganci.
Kaga ba za a samu ba saboda rayuwar malamin ba ta inganta ba. So duk infrastructures ɗin da za a samar, idan rayuwar malamin shi karan kansa, dukkan gini, idan da malami hankalinsa a kwance, a ƙarƙashin bishiya ma za a iya koyo da koyarwa.
Dukkan gini in ba A gindin bishiya ma sai
Amma in rayuwarsa, to don haka albashin malamai dole sai an inganta shi, babu wata dabara da za mu. Sannan abu na biyu na gaba, manufa.
Manufa.
In ka kalli tsare-tsare da manhajojinmu da muke koyarwa, ba mu da manufa da yawan lokaci. Kawai muna kwafar manufar wasu ce mu kawo ta cikin Namu.
namu.
Wanda kamata ya a ce wajen tsara curriculum ɗinmu, wajen tsara lokutan koyo da koyarwa ɗinmu, mun yi tsari da ya dace da zamani da kuma yanayi da al'umma irin tamu.
Wannan ma take daidai da An yi wannan manhajar karatu din. Da addini da al'ada.
Da addini da al'ada. Wannan kwafan da muke yana cutar da mu ba kaɗan ba. Yanzu bari in baka misali. Idan damuna ta yi, makarantun ƙauye, idan ka je ajujuwansu za ka tarar Ba ɗaliban ma, sun tafi noma.
Ai, ba zai zaunu ba. Sun tafi Kwarai kuwa.
Sun tafi noma.
Saboda tsarin an kawo musu su karatun, amma kuma lokacin gona ne. Kuma in ba su je gona ba akwai matsala.
Lokacin gona ne. To kaga sai mu yi tunanin ya za mu balancing.
Mu ga yaushe za su je gonarsu ya yi daidai da karatu.
Ya daidai da karatunsu. Wataƙila idan lokacin safe zuwa ranar ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 a zamanin damuna bai dace da ƙauye kaza da kaza ba saboda tarin manoma, to sai a ga za a iya canza lokacin, za a iya rage lokacin. To kaga sai mu zo da tsari da ya dace da mu.
Da mu.
Ina fatan ka gane misalin da nake.
Na gane, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, misali ne mai kyau
Yanzu ka ɗauka misali, Kwanan nan ministry na ilimi,
Ma'aikatar ilimin.
Ma'aikatar ilimi, sai a ce ta fito, tunda ban tabbatar da ingancin Labarin, tunda suna fitowa su ce ba su suka faɗa ba, sai a ce an cire mathematics a matsayin subject na dole da mutum sai ya samu kafin ya karanta art courses a jami'a.
Labarin ba. Kamar a ce an cire lissafi. Okay, a jami'a misali.
Aka fito aka faɗi wannan. Daga baya kuma da aka yi ta surutu, aka fito aka janye.
Janye.
To kaga ba a tsaya an yi tunani ba tun farko Kafin a aiwatar.
Kafin a aiwatar. In har hakan ne.
In har hakan ne. So dole sai mun yi tunani, mun gane me. Yanzu ka ɗauka magabatanmu, jami'o'in da aka yi, ka ɗauki jami'ar kimiyya da fasaha ko jami'ar fasaha ta Minna, Niger.
Niger.
Ba haka kawai suka je suka yi ta ba, sai da suka kalli yanayin buƙatuwar da ake da ita a wannan ɓangaren, cewa ana da tashoshin samar da wutar lantarki a Minna, muna da Shiroro, muna da Kainji, muna da kaza, muna da kaza. To ta yaya za a sa Eh, FUT Minna.
Mina kenan.
To ta yaya za a samar da ƙwararrun da za su yi aiki a wannan guraren su kawo ci gaba? To amma kana ganin mu yanzu kawai mun maida samar da jami'o'i constituency project, wanda yana cikin abin da ƙungiyar ASUU suke ta magana a kai.
Kawai. Yawwa, dama in ce Wai da yawa suna ganin cewa da kai magana rashin ingancin rayuwa ta malamai da sauransu, ina sai yana daga cikin koke-koken ASUU. Shin kamar yadda wasu ke kallo ASUUn nan kamar suna da gaddama ne, a'a tuburewa suke yi, a'a san kansu ne musu yawa, ko ɗaliban suke so? Sai a rasa ma wai kansu suke so ko ɗaliban. Ya kake kallon kai abu? Ai malamin jami'a ne kai.
To farko dai, a farko, a tsari na ƙungiya ta ASUU, ni ɗan ƙungiyar ASUU ne, amma ni ba shugaba ba ne daga cikin shugabanni.
Na ASUU.
Don haka ba ni da authority da zan magana a kan ASUU with authority, amma zan iya yawwa yawwa, irin bayanai da waye da sauransu.
da za ka yi magana akan ra'ayin ko yadda kai ganin
Su don haka wannan bayani ne na fahimta ta a matsayina na ɗan ƙungiya.
Ba bakin ASUU ba.
Ba saboda Kar in koma makaranta ga doguwar takarda.
Yawwa. Kar mu ce Yawa, kar mu ce dakta ne ya gaya mana.
Yawwa, so ba wai kamar ASUU suna da taurin kai ba ne. A'a, ƙungiya ce ta masu ilimi, kuma kamar yadda wani yake faɗa, na manta sunansa, wani wai a irin bayi ne da ake ɗiba ake kaiwa ƙasashen Turai. Su ka'idar da aka kafa shine ba za a koya musu rubutu da karatu ba.
Nisa.
Saboda idan aka basu za su zama matsala. So don haka Za su yi ilimi.
Za su yi ilimi.
Don haka shi da 'yan dabaru da 'yan dabaru sai ya koyi rubutu da karatu. Sai ya gano muhimmancin rubutu da karatu. Sai ya ce to, an educated mind can never be enslaved. Duk
Wato duk wanda yake da ilimi to ba za a bautar da shi
ba za a bautar da shi ba. To kusan abin da yake faruwa kenan. ASUU mutane ne masu ilimi.
So ba za ka bautar da su
Ba za ka bautar da su ba, kuma haƙƙin al'umma ne a kansu a matsayinsu na masu ilimi da suka fahimta, suka gane abin da ake da buƙata don rayuwa ta inganta, su dage su ƙalubalanci gwamnati kan lallai sai an zo an yi abin da ya kamata. Kuma buƙatun nan na ASUU suna nan a fili. Kasan tana daga cikin ƙungiyoyin da komai nata a buɗe.
A buɗe. So kamar menene manyan buƙatun da suke?
A buɗe ake yin sa. Yanzu kaga daga cikin manya-manyan buƙatu na ita ƙungiyar ASUU akwai magana ta funding na jami'o'in nan.
ASUU. Ainihin sa musu kuɗi tukuna. Ba su ta gudanarwa
Sa musu kuɗi, ka samar da kayan bincike, ka samar da gine-gine wanda suka dace da tsarin jami'a, wanda shi zai sa mu iya competing da jami'o'in da suke ƙasashen waje. Idan ka kalla, za ka ga duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, za ka ga ƙarfin ci gabanta yana da alaƙa da ƙarfin ci gaban ilimi a wannan ƙasar.
Iliminta.
Idan aka zo ranking na jami'o'i, za ka ga duk ƙasashen da aka ce jami'o'in da suke a mataki na sama, sai kaga kuma wa'annan ƙasashen su ne a mataki na sama ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙarfin soja, ƙarfin kimiyya da fasaha.
Mun ga haka. In za a za su a matakai. kimiyya, fasaha.
Saboda me? Saboda wannan ilimin da aka raina, aka sa A matakin farko shine dai wanda zai taimaka wajen ci gaban tattalin arziki da kuma ƙarfin soja da koma me kake bukata a wannan ƙasar.
a matakin farko.
So shi yasa ASUU suke ta insisting lallai lallai sai gwamnati ta zo ta yi funding ɗin jami'o'in nan. Ka je ka ga irin gurin da yara suke kwanciya. To kaga dole sai in muna so mu competing da wa'ancan ƙasashe, dole sai mun inganta karatun jami'a. Ba gine-ginen kaɗai ba, ba laboratories ɗin kaɗai ba, dole kuma a sa kuɗi na bincike. Za a yi bincike wanda za a buga shi a duk duniya.
Kowa ya gani.
Kowa ya gani. Wanda kafin a buga binciken nan sai an tura shi ƙwararru a wannan ɓangaren sun duba, sun ba da shawarwari, sun ba da gyararraki, an zo an tabbatar da bincike ne mai kyau, sai mu buga shi da sunan jami'anmu ta Najeriya. To ire-iren waɗannan abu su suke So research yana da matuƙar muhimmanci saboda duk ƙasashen nan matsalolinsu da suke fuskanta, in matsala ta ƙici ta cinyewa, sai a ce a kai ta jami'a.
Shi ne zai ɗaga ajin abu.
Idan wani sabon ƙalubale ta fuskar kamfaninnika ya fito, a je jami'a.
Jami'a.
To me yasa ba za mu A je jami'a.
magunguna ne?
To me yasa ba za mu samar da yanayi ingantacce da mu ma kullum in matsala ta tayar mana za mu gudu jami'a ba? Bari in baka misali guda ɗaya. A shekara ta 2023 zuwa da huɗu, a shekara ta 2024, jami'ar da na je a Malaysia, inda na je na yi postdoc research, A shekarar kaɗai kuɗi da suka samu na bincike kawai na research, iya jami'a guda ɗaya, da na yi converting a kuɗin Najeriya ya kai 63 biliyan naira.
Postdoctoral research, yeah.
Jami'a guda ɗaya na research kaɗai.
Biliyan 60, Sama da biliyan 60 da wani abu.
Sama da biliyan na research kaɗai.
Bincike kawai.
Bincike kawai. To gabaki ɗaya nawa muke sa a jami'o'in nan? Kuma gwamnati da aka ce ta zo ta sa kuɗi a jami'a, ba wai za ta ba wa shugabannin ASUU kuɗi su je su kwangila ba. A ASUU ba za ka yi kwangila ba kai ɗan ASUU. Gwamnati ce za ta zo da kanta da 'yan kwangilarta su zo su gina, su samar da abubuwan da ake bukata a jami'o'in nan. Ƙalubale na biyu.
Kafin ka je ƙalubale na biyu ɗin, to ɗan kaɗan ko a taƙaice ne. Wasu suna zargin cewa jami'o'in nan su kuma sun ƙi faɗaɗa hanyoyin samun kuɗinsu da kansu ma.
To gaskiya ne, yana da kyau a ce jami'o'i su ma sun ba da wannan gudunmuwar.
Don mun san a ƙasashen waje suna haka.
Suna yi, ana yi. To amma kafin su iya yin wannan, akwai wani kamar investment da ya kamata da sai gwamnati ta yi kafin su tsaya da kafarsu ya zamana za su iya su ma samar da wani abu.
Wani saka jari. So sai gwamnati ta ɗan saka wani jari a ciki.
Yawwa, so dole sai gwamnati ta samar da yanayi mai kyau, Ko yanayi mai kyau, dokoki masu kyau.
Ko ba kuɗi ba, jarin, yanayi.
Yanzu misali, idan gwamnati ta ga dama, za ta iya cewa Faculty of Engineering da yake Aliko Dangote University a Wudil, duk wani consultancy services na ayyukan da gwamnatin jihar Kano za ta yi, su za su zo su supervise, su za a ba wannan consultancy din, ko kuma wani consultancy na unit na makarantar. To kaga wannan makaranta ta samar da kuɗin shiga kenan.
Ta samar da kuɗin shiga.
So gwamnati ita za ta samar da kyakkyawan yanayin da makaranta za ta samar da wannan kuɗin shiga.
To za ka iya zuwa mana kenan na kace ƙalubale na biyu ɗazu.
To ƙalubale na biyu da ya sa malaman jami'a suke wannan yajin aiki shine walwala da jin daɗi na malaman nan na jami'a. Saboda dole
Ku kenan malaman, tunda ku da malaman.
Kenan, gaskiya ne. Dole sai ka samar musu da yanayi mai kyau kafin su iya zuwa samar da ilimi mai kyau. Kuma shi aikin jami'a da kake gani ba aiki ne da zan je in yi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5 ba. Aiki ne da nake yin sa kullum a duk inda nake. Saboda ya ƙunshi koyo da koyarwar, ya ƙunshi bincike, ya ƙunshi community service. Yanzu wannan tattaunawa da muke community service
Gashi nan muna yin ta yanzu a daidai lokacin nan, kusan yanzu gashi nan ƙarfe 6 da wurin minti 5 ne na yammaci.
To kaga in lokacin rufe ofis ne, ya kamata a ce na rufe ofis.
Ranar da muke yin ta.
So a matsayina na malamin jami'a, to gana To kaga a matsayina na malamin jami'a, dole sai na tafi kullum ko da yaushe cikin aiki nake.
Amma ga ka Abuja ma. Kuma dan mu yi maganan nan.
To duk sanda ka ce mun in haɗa wannan aikin nawa da wani, ko in tafi noma, ko in tafi kaza, to wannan aikin nawa ba zai yi ba.
Da wani. Ka gurgunta.
So dole sai ka samar min da kyakkyawar rayuwar da zan iya ba da 100% na abin da zan iya bayarwa a cikin wannan tsarin. Amma yanzu a yanayin da muke ciki, za ka ga profesa wanda shine ƙololuwa a jami'a, amma ba zai iya saka mai a motarsa ya je jami'a a sati sau biyu ba ma.
Yana ta abin nan.
In ya ce zai, ba zai iya ba, shi da wannan kuɗin da zai yi. Akwai ranar da na fito muka rage wa, ni da wani abokina, muka rage wa wani profesa hanya daga makaranta zuwa cikin gari. Maganar da muka
Ba ma shi da abin hawan kenan.
Yana da shi, amma ba zai iya saka mai ya zo jami'a ya koma gida ba. In ya ce zai yi wannan, to ba za a ci abinci a gidansa ba.
To gara wannan kuɗin man da zai sa, gara a ciyar da gida kuma ya ɗan hau ta haya ya tafi.
Ya je ya hau. To yanzu dan Allah an mutunta To yanzu ɗalibin da zai je neman ilimi, sun shiga suna rigima da profesan da zai je ya bashi ilimi a cikin mota, zai ɗau ilimin da darajar da ya kamata?
ilimi. Yana ta tunani.
Saboda yaron ma ka cire masa hope kenan.
darajar, Da burin.
Buri a rayuwarsa, saboda zai ga, ah, ba fa na ƙure fa nan kuma ga da a cikin, to ina cikin mota yayin nan already, kuma na ƙurewa da ita zan zo in sake shiga.
Ashe Na ƙure ba
So ana cikin wani yanayi na damuwa da lallai sai gwamnati ta inganta. Kuma abin da zai baka mamaki, gwamnatin nan fa ta san muhimmancin biyan malamai albashi yadda ya kamata. Ka san me yasa na faɗa haka? Akwai wani tsari da gwamnatin tarayya take da shi da take ɗiban malaman jami'o'inmu na Najeriya ta kai su ƙasashen Afirka.
Oh, exchange.
Exchange, su je su koyar, su ba da gudunmawa. Ka san nawa ake biyan su in sun tafi? Ana biyan su kimanin abin da ya kai dala 2,000
a wata. Wanda kaga a Najeriya miliyan 2 ne fa ake.
A Najeriya kuma A Najeriya kuma kana biyan sa abin da yake bai kai dala 350 ba.
A watan.
Yana nufin gwamnati ta san muhimmancin profesa.
Shi sa har ta iya bada wannan.
Gwamnati za ta iya ba wa profesa kuɗin da ya dace, amma in ba 'yan Najeriya zai koyar ba. Wannan shi
To amma kai a matsayinka na malamin jami'an kuma, kamar yadda kace, kuma na ƙara jaddada, ba kana magana ne da yawun ASUU ba, kana magana ne a matsayin memba ne kai, kuma kana da dama ka faɗi naka kai abin da kake kallo. Shin a ɓangaren ku malaman, me kuna abin da ba kyauta dan son zuciya haka a cikin boran?
A cikin wannan abin da ya shafi strike ɗin nan ma.
Saboda ɗalibai suna jin jiki ɗin nan, kaga cewa Mutum shekara 4 zai gama makaranta, sai ya shida bakwai bai gama ba.
Ɗalibai suna jin jiki. Kuma wallahi mun fi kowa rashin jin daɗi.
Me yasa?
Saboda duk ran da ɗalibin ka ya gama makaranta ya ci gaba a rayuwa, ka fi kowa jin daɗi. Iyayensa za su ji daɗi, amma ni zan iya musu cewa malami yakan ji daɗi wani lokacin fiye da iyaye. Saboda za ka ga wannan kai ka bashi training, ya zo ya zama mutum, yana amfana kansa, yana amfana al'umma. Don haka babban burin malaman jami'a shine mu ci gaba da samar da ingantattun ɗalibai. To amma me ranar a zo a samar da graduate wanda ba su da ingantaccen ilimin da za su ba da gudunmawa a society?
Akwai matsala.
To kaga kuka ake ta yi cewa yanzu ɗaliban da suke fitowa daga jami'o'i ba su da ƙwarewa. Bayan kuma ga abin da ake buƙata don a samar da wannan ƙwarewa. So don haka dole sai mun yi haƙuri. Wannan yajin aiki da malaman jami'a suke yi ba a san ransu suke yi ba. In muna da wani abu da ya fi wannan mafita, wallahi da shi za mu yi.
mafita,
Kuma kullum abin da muke cewa mutane kenan. Idan mutane sun ce yajin aiki ba shi kaɗai ne mafita ba, sai mu ce to ku kawo mana abin da kuke gani zai zama mafita fiye da wannan yajin aikin, za mu ajiye yajin aiki. Ku kawo yaran da in muka yi gwamnatoci irin namu na Najeriya za su ji. So wannan shine kusan ƙuduri na biyu. Na farko, a samu ingantaccen funding a wannan jami'o'i, a samar da yanayi mai kyau.
zuba Yanayi.
Yawwa, na biyu. Sannan na biyu shine a samarwa da malamin shi kansa kyakkyawan yanayi. Kuma abin da ake buƙatan nan ba wani abu ne da ba a ce a ɗauko malamin da ya fi kowa karɓar albashi a Afirka ba.
Su dai
A proposal ɗin da ASUU suka bayar, a yarjejeniyar da aka cimma a wasu kwamitoci da aka yi a baya, magana ake ta a ɗauki average
ɗan matsakaici
na ƙasashen da suke sub-Saharan countries.
Countries na nan yankin.
Yawa, ba ma a ce A je ƙasar waje, a je America ko wani abu, ba wani abu ne na tashin hankali ko abu ne da za a dan samu a ci gaba da making sacrifice din.
Afirka. Eh, 'yan madaidaita nan ɓangaren.
So abu na uku kuma akwai issue na autonomy na universities. Autonomy na universities, abin da ake magana shi Duk jami'a idan aka samar da ita, akwai dokoki da ake yi mata a kai majalisa a zartar, wanda da su wannan jami'a za ta dinga gudanar da kanta da kanta.
Shine mene?
To abin da muke so shine kada gwamnati ko wasu ɓangarori na gwamnati su dinga yi wa jami'o'in nan kutse da katsalandan.
Katsalanda. Yana cikin abin da suke cewa.
Yana daga cikin abin da yake mai da al'amura baya. Jami'a misali ita take da alhakin ta tsara wa kanta yanayin karatuttuka, abubuwan da take bukata. Senate na jami'a su za su fitar da wannan abubuwa, duk da akwai wani jami'ai na gwamnati kamar NUC da sauransu da za su zo su kamar kula da tabbatar da cewa ana gudanar da abubuwan yadda ya kamata.
Tabbatar da Yan sa ido.
Yawa, su sa ido ne nasu da kuma guiding ɗin jami'o'in nan, ba ya zamana su ne za su dinga dictating ma jami'o'in Yau dole a bar jami'a Yawwa, sannan abin da ya shafi wajen harkar recruitment na ɗaukan ma'aikata, ɗaukan ma'aikata, dole a bar jami'a ita ta san yanayin mutanen da ya kamata su zo su koyar a jami'o'in nan.
Jami'an me za su yi ba. Ta zama tana da 'yancin gashin kanta. 'Yancin kai. Ɗaukar malamai ko ma'aikata. Sa a muku Najeriyanci kenan.
Sannan Yawwa, issue na salary da aka yi ta yi cewa an ɗora mu akan IPPIS, amma wannan an riga an Kusan an warware wannan matsala a iya abin da na sani.
A ce ga wanda za a ɗauka. An warware.
Kamar an warware wannan matsala, amma shi ma yana daga cikin abin da muka kalubalanta cewa yana barazana ga autonomy namu, saboda a jami'a kana da malami wanda yake full time ne, dan wannan jami'a ne.
Suke magana, Zallan aikin
Sannan kana da visiting lecturer yake zuwa daga wata jami'a.
wanda yake zuwa ya ziyarta ya koyar da koma. Aro kenan.
Aro. Wannan abin da yasa ake buƙatar su, saboda watakila yana da wata ƙwarewa da ku ba ku da ita a jami'a. Wannan rashin ba ku da shi, bai kamata a ce ɗaliban ku su rasa wannan ƙwarewar ba. To sai ku aro wannan malamin daga wata jami'ar ya zo, sai ya zo ya ba da wannan gudunmawar. Sannan duk ƙasashen duniya, duk jami'a, komai girmanta a duniya, ko ita ce ta ɗaya a duniya, ana visiting.
Ana wannan, akwai visiting lecturers, yes.
To da sauran abubuwa ne da suka shafi autonomy, harkar fitar da shugaban jami'a, harkar waye da waye da sauransu. Kan mutane su ce 'yan ASUU so suke a zara hannu a basu su yadda suka ga dama a jami'a.
Ce to kar su zo kuma su kuma su sa son zuciya.
Yawwa, jami'a tana da wanda suke gudanar da ita hawa-hawa. Akwai su ainihin malaman da suke koyarwa, akwai kuma non-academic staff da su ma suna da nasu gudunmawar da suke bayarwa. Sannan akwai senate na jami'a wanda ya kunshi professors da head of departments da wasu mutane da suke da wata ƙwarewa ta musamman, kuma suna da iya mataki na abin da suke iya zartarwa. Sannan akwai management.
Hawa hawa ke.
Eh, akwai management na makaranta, abin da ya shafi vice chancellor da deputy vice chancellors da Registrar da waye da sauransu.
Da gudanarwa.
Shi kansa vice chancellor yana da iya abin da yake iya zartarwa.
Yana da iyaka.
To majalisar koli a jami'a shine council, wanda council su suke amfani da wannan law ɗin wajen tabbatar da gudanarwa na wannan jami'ar. Council ɗin nan gwamnati ce take kafa ta. Jami'a za ta bayar da wasu daga cikin jami'a, su ma gwamnati za su bayar, za a kawo 'yan kasuwa, za a ɗauko different stakeholders.
Su ma gwamnati. To kaga yin abin da bai dace ba zai wahala.
Zai yi wahala.
Dan ba za a tare a zama ce kowa yayi ba.
So mutane yana da kyau su fahimci wannan.
Wannan bayani ne mai muhimmanci gaskiya.
Eh, yana da kyau mutane Mutane yana da kyau su fahimci wannan.
Ni ma ban san da hakan ba gaskiya. Yana da muhimmanci. Eh. So saboda lokaci dole haka za mu dakata, Dr. Rabi'u, kuma hakika na ji daɗin tattauna da kai saboda ka warware mana sosai zarirawa. Mun yi magana akan strike na ASUU da sauransu, amma kaga wannan bayanin ya fito da abin sosai ga al'ummar ta Hausawa. Sannan muna fata duk lokacin da abubuwa suka taso mukan neme ka, in Allah so zaka shigo kai mana fashin baki akan wasu abubuwa da yake a hurumin da ka sani.
Insha Allah, na gode da wannan dama da na samu, kuma a matsayinmu na malaman jami'a, wannan community service ne, ko yaushe aka nemi mun Allah yadda za mu ba da gudunmawar mu.
Insha Allah. To muna godiya sosai, Allah kuma ya taimaka.
Allah.
Da fatan ba za ka yi jaba ba.
In kuma kai za ka dawo, kai ka ce in an je a dawo.
A wannan sai behind the scene, sai mu tattauna.
To shi kenan. Ina godiya, Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, mun tattauna da Dr. Rabiu Abdulkadir, wanda kuma malamin jami'a ne, sannan kuma ƙwararre ne da ya shahara akan maganar electrical engineering, wanda kuma doctorate degree gare shi, kuma matashi ne. Duk da yake sallama nake, ban tambaya kai su ce to wai sun ganka kamar fa shekarun ka kaɗan ne fa.
Ban sani ba, shekaru na dai ba su wuce 36 ba.
Da shida. To kun ga, amma ku kalli abin da ya cimma a cikin 36. Matasa 'yan arewa, mu ma za mu iya. In dai har ɗan 36 zai iya yin digiri ɗaya, biyu, uku, to me muke jira? Kuma ilimin nan shine hasken da zai iya haska mana ƙofar da za mu buɗe a arewacin Najeriya. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Kar a manta abu shafukanmu na sada zumunta da kuma subscribing a YouTube ɗin. Sannan za a iya kallon Mabuɗi a ƙawayenmu irin su Liberty TV, Muhasa TV da kuma Tozali TV. Mu zama lafiya. Assalamu alaikum.